A sajan, lafiya da ganka da sassafen nan? Duk da dai ku in an gan ku sai a cikin biyu ɗaya. Ko robbery jiya da dare ko kuma kayan wani ya ɓata.
Sir, an yi kisa ne, sir. Hajiya Aisha, matar news editor nan, wanda aka fi sani da Wazir.
Yanzu shi kenan mu 'yan sanda. Mu ba mu da sake, ba mu da kwanciyar hankali kamar yadda kowa yake. Ba mu da damar da za mu zauna tare da iyalanmu mu huta a cikin gidajenmu. Ba mu da damar da za mu je mu yi ibada hankalinmu kwance. Ba mu da damar da za mu ɗebi iyalanmu ko mu je mu yi shopping a cikin mutane. Kullum sai crisis iri-iri. Ok, ka je ka sanar da investigation team.
Okay, sir.
Yes, carry on.
Sir,
Carry on.
Gawan yana sama, sir.
Okay.
Su inspector suna ciki.
So. A ranka ya daɗe, mun ɓata kimanin awanni 5 muna ta bincike a ɗakin nan. Amma Allah bai sa mun gano ko da shatan hannu ko kuma shatan ƙafa, ma'ana shatan takalmin wanda ya shigo cikin ɗakin nan ba. Bisa ga dukkan alamu, wanda ya yi kisan nan yana da ilimi kuma yana da wayo, domin bai bar wata alama da za ta nuna cewa wane ne ya kisan nan, mace ko namiji ba ne.
Amma duk wayansa bai kai ya hukuma ba.
Gaskiya ne, sir.
Haka kuma duk tsawon wuya ba zai wuce kai ba.
Da kyau.
Ina cewa aka fara binciken.
Yes sir, yanzu aka fara.
Su wa da waye suke rayuwa a cikin gidan?
Daga ita Hajiya Aisha sai kuma mijinta Wazir, su ne kaɗai a cikin gidan nan.
Ina Wazir ɗin yake?
Officer. Lafiya lau?
Kai waye?
Sunana Wazir, ni ne mai gidan. Wani abu ne ya faru?
Matan gidan ta mutu.
What? Matata?
Tsaya sosai. Bisa duk abin da ka ga zai faru, Believe me. Okay, sir.
Ta Allah ya ji kanki Aisha.
Ka kwantar da hankalinka. Dama dukkan mai rai mamaci ne.
ASP, dan Allah dan Annabi, ku iya bakin ƙoƙarin ku je kun ka gano wanda ya aikata wannan laifin. Kowaye ya aikata wannan abin ku gano shi.
Insha Allah za mu matsa bincike a kai. Kar ka.
Tsawon shekara 6 muka yi da matata, ba mu taɓa samun matsala ko tangarɗa ba. Har lokacin da Allah ya ɗauki ranta.
Batun iyayenta fa, suna raye ko duk sun rasu?
Mahaifinta ne kaɗai yake raye.
Mahaifinta yana da labarin rasuwarta?
Eh, yana da labari.
Malam Kabir, ko in ce Wazir ne? A iya tsawon zaman da kuka yi da matarka na tsawon shekara 6, zama na soyayya da ƙaunar juna, haka ne?
A duk tsawon zaman da kuka yi da ita da soyayyar da kuka yi da ita na kimanin shekara 6, ‘ya'yanku nawa da ita? Ko ba tambayar da kake so ka masa ba kenan?
Yasa tambayar da nake so mar kenan. Muna sauraron ka, Malam Wazir.
Ka san haihuwa da rashi duk daga Allah suke. Ba mu taɓa samun haihuwa da ita ba.
Malam Wazir, to bayanin batan wata ba?
Ba wannan maganar. Ban san wannan labarin ba.
Gashi kuma matar ta mutu ta bar dukiya mai ɗimbin yawa. Baka ganin wanda ya kashe ta ya kashe ta ne domin ya mallaki abin da ta tara?
Ko me hujja ka na faɗa haka?
Malam Wazir, kar ka manta a police station kake. Kawai kana da damar ka amsa tambayoyi ne, ba kana da damar da za ka yi tambaya ba ne.
Idan amsa tana nema kuma ta wuce gona da iri fa. Ni a tunanina irin wannan tambayar ana yi wa mutumin da aka tabbatar da cewa ya aikata laifi ne, ba wanda ake bincike a kansa ba.
Ni kuma sai ina ganin wanda ya aikata wannan laifin kisan kan kamar gashi ba yi da nisa da ni.
Me kake nufi da haka?
Za ka fahimce ni nan ba da daɗewa ba.
Ina ganin, Inspector, lokaci yayi da ya kamata a ce na kira lauya na, saboda police station tana nema ta zame mun kotu.
Malam Wazir, kana da damar da za ka iya kiran koma wane ne, ba sai lauyanka ba. Amma fa ka sani, tambayoyi da muka shirya za mu yi maka sai mun yi maka suka kuma ba mu amsa sannan kake da damar ka bar nan.
Sa'an nan a duk tambayar da za mu yi maka, a cikinta ne za mu tsinci abin da zai sa har mu kama mai laifin da ya aikata wannan laifi, sai mu aikata shi zuwa gaban kuliya. Malam Kabir Sani Sani Wazir, ka tabbata a daren da matarka ta rasu kana ofis, ko bakin gate baka je ba?
Da yake ni ma'aikacin gidan jarida ne kuma ni ne edita, kullum da daddare ina can wajen aiki. Abin da ya sa ma kenan ba a samu na a gida.
Kenan Malam Wazir, da a ce kana dawa gida da daddare, watakila ma da matarka bata mutu ba.
Haba Sajan Bakari, ya kake masa irin wannan tambayar? Waziri fa ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne.
Sorry, sir.
Malam Wazir, so a daren da matarka ta rasu kai kuma kana ina?
Da yake ni ma'aboci shan shayi ne, na ɗauki flask na fita da daddare in je in siyo shayi.
Shikenan Malam Wazir, za mu baka dama ka je ka kintsa. Domin daga baya kuma za mu sake baka dama ka dawo domin mu ɗora akan inda muka tsaya.
Na ji, na gode, amma kuma kuma ina da aiki.
Ba kuma ya aikin magaji baya hana
Daɗe
Wanda kai a wurin 'yan sanda suna nufin kai ka kashe matarka kenan da hannunka?
Ba haka al'amarin yake ba. Tambayoyin da suke mun za su iya taimaka musu wajen binciken da suke yi.
Ranka ya daɗe, amma me yasa ake ma tambayoyi? Ina ce mara gaskiya ake wa tambayoyi.
Dole ne su yi min tambayoyi saboda ni ne mafi kusanci da ita marigayiya.
To amma ranka daɗe, kana ganin akwai alamar nasara a wurin gano wanda suka kashe matarka?
Insha Allah nasara tana tare da mu. That's all for now.
I am sorry, sir. Sai yanzu direba ya same ni yake min bayanin abin da ya faru, shi yasa na ce bari na garzaya na yi sauri.
Ranka ya daɗe.
Me ka fahimta a tambayar da ɗan jarida na yake Wazir?
Yallaɓai, ai ni gani nake very soon za mu kama wanda ya kashe Hajiya Aisha.
Kwarai da gaske. Amma tambayar da ɗan jaridan nan na ƙarshe ya yi Wazir, amsar ba daidai ba ce.
Allah ranka ya daɗe.
Kwarai kuwa.
To kenan akwai kwantacciya kenan a ƙasa.
Kwarai ƙwarai ma kuwa.
Yallaɓai, amma mutuwar Hajiya Aisha ya bani tsoro kuma ya bani mamaki.
Me abin mamaki a cikin mutuwa ko rayuwa bayan da suna tafiya ne akan kadara?
Haka ne. Abin mamakin shine yadda Hajiya Aisha take da fara'a kuma take son mutane kuma take kyautata musu. Abin tsoron kuma shine yadda aka biyo ta har cikin gidanta, har ɗakin baccinta aka kashe ta.
Barista, akwai hanyar da zaka iya bi kai magana da hukuma a ba mu gawar Aisha saboda mu samu mu mata sutura mu binne ta?
Kar ka damu ranka ya daɗe. Zan yi ƙoƙari in ga kwamishinan 'yan sanda na jiha, sa'annan kuma na ga babban alƙali na jiha, mu samu takarda daga wajensu.
Alhamdulillah.
Sajan Bakari, ina aikin da na sa ka yi?
Eh, ranka ya daɗe, na samo mana labari da ɗumi-ɗuminsa. A binciken da na yi, Hajiya Aisha ta fi kowa sa hannun jarinta a wannan kamfanin jarida, wadda kowa ya san wannan. Ranka ya daɗe, abu na biyu da aka yi shi a cikin sirri shine marigayya Hajiya Aisha kafin rasuwarta ta zama mamallakiyar lasisin wannan kamfani, ma'ana ta sa kuɗinta ta siya. Ranka ya daɗe, abu na ƙarshe shine Hajiya Aisha kafin rasuwarta sun samu matsala da mijinta Kabir Sani Sani, wato Wazir, wadda sai da ta kwashe tsawon sati 2 bata ma leƙa ofis ba.
Aiki ya kyau. Sajin Bakari, ina ga tun da ka shiga aikin 'yan sanda baka taɓa yin aiki kamar wannan ba.
Thank you, sir.
Saboda haka double well done. Hello, Mr. Wazir. Sunana ASP Sadiq, wanda aka fi sani da gwarzon shekara. Malam Kabir Sani Sani, a wancan lokaci ka faɗa mana cewa tun da kuke da matarka ba ku taɓa samun matsala ba.
Haka ne, ka faɗa daidai, yadda na faɗa haka maimaita.
Kamar kuma kafin rasuwarta ta samu kimanin sati guda ba ta je ofis ba. Ko me yasa?
Wannan kuma ita zaka tambaya ba ni ba.
Ranka ya daɗe, alal misali a ce ina matsayin matarka, kuma muna aiki a ofis ɗaya, sai aka sami kimanin kwana 3, 4 ko zuwa sati ma ban zo ofis. Ai ina ga kamar ya kamata ka san dalili.
Ko ba matata ba ce, in dai muna aiki da ita ofis ɗaya, dole in san dalilin da ya sa ba ta zo aiki ba.
Malam Waziri, ya kamata ka fito ka gaya mana gaskiya domin duk bincike da muke a kanka daɗa ƙara shiga kake yi. Ashe matarka ta siya kamfanin jaridar da kake aiki a ciki mu ba mu sani ba?
This is our family affair. It's none of your business.
To wani abu za ka ɓoye mana wanda ya wuce mu da muka shiga ɗakin baccinka muka tarar da gawar matarka, kuma bincike mun leƙa ko ina, mun bincika ko ina, kuma bincikenmu ya nuna mana cewar matarka Hajiya Aisha an kashe ta ne saboda ɗimbin dukiya da ta tara, wanda kuma kashe mutum a ƙasar nan tamu akan abin da ya tara ya zama kamar ruwan dare. Saboda haka ya zama dole ka amsa tambayoyin da muke tambayar ka akai.
Barista, ya zaka zauna kamar falwaya kana kallo ana taimun tambayoyi? Ka ba su amsa mana.
Wai da jira nake gama tambayoyin shi sai na ba shi amsa, saboda ba ma tambaya akan tambaya. Yin hakan yakan kawo rashin fahimta. Amma wannan tambayoyi da kake yi ba huruminka ba ne. Don haka ASP, ina umartanka da ka gaggauta canja salon tambayoyinka.
Umarni? Ya za ka bani umarni bayan ofis ina ne nan, kuma ni ne in charge akan wannan case ɗin, kuma babu wanda ya isa ya bani umarni akan wannan case ɗin sai mai gidana, kuma na tabbata kai ba shi ba ne. A barista, abin da nake so da kai, ka sa ido kawai ka kalli abin da ake, idan tambaya ta zo kanka sai ka amsa.
Mai gida Wazir, ka yi haƙuri, za mu riƙe ka a nan ofishinmu na 'yan sanda saboda ci gaba da bincike akan mutuwar matarka Hajiya Aisha.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Bari in je in samo mana takardar da za ta sa don dole su sake ka.
Ranka ya daɗe, barista ya rikici, ya manta cewa yau Lahadi. Wa zai bashi takarda?
Bai san yau Sunday ba.
Lafiya, kuna neman wani? A'a, ranka ya daɗe, sannun ku dai.
Malam mai gadi, kamar yadda ka fahimci cewa mu 'yan sanda ne, muna so za mu yi maka waɗansu 'yan tambayoyi ne dangane da abin da ya shafi wannan masana'anta taku. Amma don Allah ka daure ka gaya mana gaskiyar abin da ka sani tsakani da Allah.
Eh to ranka ya daɗe, insha Allah zan ba ku gaya muku gaskiya akan abin da na sani. Amma fa abin da ban sani ba fa, ko kun tambaye ni to ba ni da amsa saboda ban san shi ba.
A mai gadi, na ji daɗin wannan bayani naka. A da Allah ko za ka iya gaya mana kamar tsawon lokaci da ka shafe a wannan masana'anta kana aiki?
Eh to ranka ya daɗe, ina ga zan ce na daɗe kuma ban daɗe ba. Don yanzu ina ga kaman kimanin wata 8 kenan da fara yin aiki.
To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Mutumin da ya yi kimanin wata 8 a guri, ai ba mamaki zai iya ba da labarin abin da ya faru shekara 8. Malam mai gadi, kana sane da cewa Hajiya Aisha matar Wazir, wacce take ita ce uwar gidanku a nan, an kashe ta jiya da daddare? Ka san haka?
Eh, na sani.
Yawwa. Mai gadi, tunda kai kake buɗe ƙofar nan a shiga a fita, ba mamaki na tambaye ka su wane ne suka kwana a wannan kamfani naku na jarida, baka san yawansu ba. Amma na tambaye ka su wane ne suka fita, tunda kai kake buɗe gate, na san zaka san su waye suka fita a daren jiya.
Eh to a ranar dai ina ga kaman ba wanda ya fita sai dai edita Wazir. Shi kaɗai ne ya fita. Shi ne kuma mijin ita Hajiya Aisha, wanda ita ce shugabanmu a wannan kamfanin gaba ɗaya.
Ko za ka iya gaya mana da misalin ƙarfe nawa ya fita, kuma ya ɗauki kamar tsawon minti nawa kafin ya dawo?
Eh, ya fita misalin ƙarfe 9. Don a daidai lokacin ina sauraron labaran 9 a rediyo, na buɗe mishi ya zo ya fita. To amma lokacin da ya dawo ma ni na riga na yi bacci. Sai da ya yi ta hon, yana ta hon kafin na tashi na buɗe mishi.
To ban san kuma wani lokaci ba ne, don bacci yana kaina, da na rufe na koma na kwanta abina. Kaji ni yanda muka yi da shi kenan.
To shikenan.
Adalla, mun gode.
Mun gode, mun gode. Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa. Sauka lafiya.
Za a ba ku shayin ne ko za a dafa muku indomin ne?
No, ba ɗaya. Bara mu introducing kanmu ka gane.
Eh, na gani. Na gani.
Ka gane ai. Amma ka kwantar da hankalinka. Muna so za mu maka tambaya ne. Amma ka gaya mana tsakaninka da Allah abin da ka sani. Shin ko ka san wannan mutum? Karbi, karbi ka gani.
Kwarai kuwa na san shi. Sani na hakika. Domin duk dare idan zai aikin dare a ofisinsa, yakan zo na haɗa masa shayi da Nescafe. Amma yanzu wajen kwana 3 kenan a jere bai zo nan ba.
To amma mai shayi, ko ka san dalilin da ya sa yau kwana 3 bai zo gurinka siyan shayi ba?
A gaskiya wallahi ban sani ba. Wataƙila ko ba shi da aiki a wannan ranakun.
To, alal misali, idan har ya zo gurinka shan shayi, yakan ɗauki minti nawa ne ya zauna ya sha har ya ɓata lokuta ya tafi? Minti nawa yake yi?
Idan ya zo bai taɓa zama a nan ya sha shayi ba, yakan zo da flask ne. Kuma idan ya zo na gani da flask, duk jama'an da suke nan wajen kwastoma da suke shan shayi, ina dakata ba su tukuna sai na sallame shi tukuna kamun nan na ba su, saboda ina ganin kimansa sosai.
Misalin ƙarfe nawa ya saba zuwa?
Eh, yakan zo nan misalin ƙarfe 9. Dan in ya kai ƙarfe 9:30 ma, na kan fidda ran cewa ma zai zo. Sai dai akwai ranar da ya taɓa kaiwa misalin ƙarfe 11 saura, don har na wanwanke kaya ma za mu tashi ya zo.
Za ka iya tuna yau kaman kimanin kwana nawa kenan rabon da ya zo ya sha shayi a gurinka?
Ina ganin kimanin kwana yini na huɗu kenan bai zo nan ba.
Barista Habib yana jiran mu a ofis, ya min text.
Wala mun gode.
To madalla.
A tashi lafiya.
To madalla. Allah kiyaye. Sauka lafiya. Ina ganin suna maganar wannan abin.
A matsayina na lauyan gwamnati, shawarar da zan baku ita ce, ku karɓi abin da za ku karɓa a wurin Wazir. Ku sake shi.
Haba Habibu, haba Habibu, ya za ka zo kana irin wannan kalamai? Kar ka manta cewa wannan aikin fa ba aikin ra'ayin kanmu ba ne, aikin gwamnati ne. Kuma ba mu yi ba sai da muka yi rantsuwar cewa za mu tabbatar da gaskiya.
To amma ban katsa hanzarinka ba. Me hujjarka na kawo wannan magana?
Yawwa ɗan gari. Yanzu na san na tabbatar cewa kana so ka ci ribar zancen nan. Kuna da shatin hannunsa na cewa shi ya je kashe matarsa? Ko kuna da shatin ƙafarsa da cewa shi ya shiga ya je kashe matarsa? Idan ku ba ku da wannan, to tabbas ba ku da hujjar da za ku iya kama shi in aka je kotu. Idan ku ba ku da wannan, to tabbas Kabir Sani Sani shi yake da ƙwaƙƙwarar hujjar da zai kada ku idan aka shiga kotu.
Ranka daɗe, idan ba mu da hujjar da za mu kama shi a kotu, shi menene hujjarsa da mu zai kada mu a kotu?
Saboda abubuwa guda uku da yanzu zan zayyana muku. Na farko, Kabir Sani Sani yana da kuɗi da zai iya biyan duk wani alƙali ko wani ɗan sanda da zai kare shi kuma ya kada ku. Sannan na biyu, yana da manya-manyan mutane da za su tsaya mishi a duk matsalar da ta taso mishi. Sai na uku, ba ku da ƙwaƙƙwarar hujja da za ku gabatar da ita a kotu cewa shi mai laifi.
Muna da shaidun da za su zo su ba da shaidodin da suka tabbatar cewar Wazir shi ya kashe matarsa da kansa.
To, wato yanzu dai a taƙaice kuna so dai mu shiga kotu.
Ƙwarai kuwa. Saboda so nake yi ana kotu ana gudanar da shari'a, mu ko muna waje muna gudanar da bincike. Domin idan muka haɗa kanmu za mu yi nasara a kansa.
Za mu iya yin nasara idan muka gabatar da hujjoji da kuma shaidu a kotu. Ba zan ƙi karɓan wannan kes ɗin ba, saboda ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kuma ma'aikatan gwamnati ne. Amma shawarar da zan baku a yanzu ta ƙarshe ita ce, ku gaggauta ba da belin Wazir Sani Sani. Sannan kada ku ce mishi komai, ku bar shi ya tafi, ku ci gaba da sa ido a kan shi. Ta nan ina kyautata san cewa za mu iya nasara a kan shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.